Sabati shamsu fi ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, rana ta kisfe a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Fa salla Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama bin nas, a wata nuskar bil kaf, a wata bil kha. Saboda ana samun wannan, wato abin da na ambata muku wannan shi alal aghlab ne, wato shine yafi yawa, amma akan samu a wasu lokuta a kawo wannan gurbin wannan, a kawo wancan gurbin wancan. Fa salla Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama bin nas, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi sallah wa mutane. Fakama, ya tsaya tsayuwar sallah, fa atalal qiyam, ya tsawaita tsayuwa, sun maraka fa atalar ruku, yayi ruku'u, ya tsawaita ruku'u, sun makama, sannan ya sake tsayuwa, fa atalal qiyam, ya tsawaita tsayuwa, wa huwa dunal qiyam al awwal, amma bai kai tsayuwarsa ta farko ba. Sun maraka fa atalar ruku, ya sake ruku'u, ya tsawaita ruku'u, wa huwa dunar ruku'il awwal, amma bai kai ruku'insa na farko ba. Wato a yayi ruku'u biyu a tsayuwa ɗaya kenan, a raka'a ɗaya yayi ruku'u biyu. Summa sajada, sai sujada, fa atala sujud, ya tsawaita sujada. Summa fa'ala fi rak'ati thaniya, sannan a raka'a ta biyu ma yayi misla ma fa'ala fil ula, irin kwatankwacin abin da yayi a raka'ar farko. Summa sarafa, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya idar, wa kadin jalati shamsu, alhalin rana ta washi, wato rana ta riga ta fito ta bayyana. Wa kataba nas, sai yayi wa mutane huduba, fa hamidallaha wa asna alaihi, ya gode wa Allah ya kuma yi yabo gare shi. Sun makala ya ce, inna shamsa wal kamara ayatan min ayatillah, rana da wata ayoyi ne biyu daga ayoyin Allah, la yakhsifani li mauti ahadin wala li hayati, ba sa kisifewa saboda mutuwar wani ko rayuwarsa. Fa iza ra'aytum zalika fad'u Allah, idan kun ga haka to ku roki Allah, wa kabbiru, ku yi kabbara, wa sallu, ku yi sallah, wa tasaddaku, ku yi ta sadaka, saboda sadaka tana yaye bala'i. Abu ne da ke alamta cewa bala'i ya dirka ko to ai sadaka. Sun makala, sannan ya ce, ya ummata Muhammadin, ya al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wallahi ma min ahadin aghyaru min Allah, wallahi babu wani da ya kai Allah kishi, min an yazni abdu, yaga bawansa yana zina, aw tazni amatu, ko baiwarsa ta yi zina. Ba wanda ya kai Allah kishin wannan. Allah ya fi ka kishin yarka. Duk uba ba yana kishin yarsa ta yi zina ba, ba yana kishin a yi zina da yarsa ba, to Allah ya fi ka kishi. Duk miji na gari ba yana kishin a yi zina da matarsa ba, to Allah ya fi kowa kishi. Ba wanda ya kai Allah kishi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama da iga wani yayi baram-barama ya sa gabansa a farjin da bai dace ba, tare da cewa shi ba ma zina ce kai tsaye ba, amma dai Annabi a wannan lokacin mace kuyanga wanda take da ciki, Annabi ya ce kada ka yi shuka akan shuka dan uwanka, ka bari ta haihu, kai sai ka yi buƙatar ka da ita. To wani shi ya kasa haƙuri ya je ya zakke mata. Kaga ba zina ya kai tsaye ba, amma dai Annabi bai ba shi damar yin jima'i a lokacin ba. Annabi ya ce, wallahi laqad hamamtu an al'anahu la'anan yadkhulu biha kabra, ko yadkhulu bihi kabra. Sura kirsna tsine mai tsinuwar da har kabari sai ta bi shi. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama wato baya son zina, Allah da kansa baya so. Ba wanda ya kai Allah kishin ya ga bawansa ya yi zina ko baiwarsa ta yi zina. Ya ummata Muhammad, ya al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahi law ta'lamuna ma a'lam, wallahi da kun san abin da na sani, la dhahiktum qalilan, da kun yi dariya kaɗan, wala bakaitum kaseeran, kuma da kun yi kuka mai yawa. Da mun san abin da ya sani, da mun yi dariya kaɗan, da mun yi kuka da yawa. Da mun san abin da ya sani game da Allah, game da lahira, game da me ke gabanmu. Wato ɗan adam da zai ringa yawan nazari akan abin da yake fuskanta, kwanciyar kabarin nan kawai a barka kana yawan tunani a kanta, ai dole a ga ka rage wargi, saboda ka san akwai aiki a gaba. Tsayuwar alkiyama, hawa siraɗi, kai ɗin nan kana cikin ashabul janna ko kana cikin ashabun nar. Mutum zai yawaita tunani akan wannan, dole a ga ya rage wargi. Inna law ta'lamuna ma a'lam la dhahiktum qalilan wa la bakaytum kaseera. Na'am.
باب النداء بالصلاة جامعة في الكسوف. عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال: لما كسفت الشمس على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم نودي إن الصلاة جامعة.
Wannan babin zai karantar da mu babu laifi a yi shela da cewa as-salatu jami'a, za a tsaye da sallah.
As-salatu sallah jami'atun, wato matattara ce, jami'a ce, wato ana gayyatar kowa izo a haɗu a yi a gabatar da ita. Babu laifi a yi wannan fil kusuf, a kisifewar rana, dan a na wata ba a jam'i, kowa shi yake sallarsa shi kaɗai a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma a na rana shine Annabi ya yi jam'i, wa ita kaɗai ce sallah mai irin wannan sigar. Ba wata sallah wanda ake ruku'u biyu a raka'a ɗaya in ba sallar kisifewa ta rana ba. An karbo daga Abdullahi, kuma karatu ake mai tsawo, a karanta Bakara, karanta Ali Imran, an gane, a raka'ar farko. A raka'a ta biyu kuma za a karanta me? Za a karanta Suratun Nisa da me kuma? Da Ma'ida. Kaga ba karamar sallah ba ce. Kaga wajen abin fa da za a yi fiye da izu 10 ake yi. Kaga ku ai ba karamar magana ba ce. Wajen izu 12 ko har da wani abu. Saboda haka sallah ce ba ta wasa ba. Na saboda haka Imam al-Bukhari ya kawo hadisin Abdullahi ibn Amr ibn al-As, Allah ya kara musu yadda shi da mahaifinsa, kale ya ce lamma kasafati shamsu ala adi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, yayin da rana ta kisife a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, nudiya, sai aka yi kira, inna salata jami'a, lalle sallah jami'atun, tana gayyatar kowa ya zo a haɗu a gabatar da ita. Saboda haka mutane suka tattaru. To babu laifi a ce as-salatu jami'a, mutane su zo su, babu laifi. Na'am.
باب التعوذ من عذاب القبر في الكسوف. عن عائشة رضي الله عنها أن يهودية جاءت تسألها فقالت لها: أعاذك الله من عذاب القبر. فسألت عائشة رضي الله عنها رسول الله صلى الله عليه وسلم: أيعذب الناس في قبورهم؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عائذا بالله من ذلك. ثم ذكرت حديث الكسوف، ثم قالت في آخره: ثم أمرهم أن يتعوذوا من عذاب القبر.
Babu ta'awuz min azabil kabri fil kusuf, babu neman tsarin Ubangiji daga azabar kabari fil kusuf, a lokacin kisifewar rana. An karbo daga Aisha uwar mu'mini, Allah ya kara mata yadda, ta ce anna yahudiyatan ja'at tas'aluha, wata bayahudiya ta zo tana tambayar ta. Faqalat laha, sai ita wannan bayahudiyar ta ce da Nana Aisha: azakillahu min azabil qabr, Allah ya tsare ki daga azabar kabari. To wannan sai ya zama sabon abu a wajen Nana Aisha. Fasa'alat Aishatu radiyallahu anha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai Nana Aisha Allah ya kara mata yadda ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce da shi: ayu'azzabun nasu fi quburihim, shin za a yi wa mutane ne azaba a kabari? Fakala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar da ya zo a wasu riwayoyi ya ce: na'am, azabul kabri haqq, ce eh, azabar kabari gaskiya ne. Anan aka ce sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba ta amsa na tambayar da ta yi cewa lalle azabar kabari ya tabbata. Aizan billahi min zalika, a halin kasancewarsa yana mai neman sarin Allah daga haka, ya ce a'udhu billahi min azabil kabri, ina neman sarin Allah daga azabar kabari. Ai wannan aizan din hal ne, halata kaunihi aizan billah. Summa zakarat hadisal kusuf, sannan na Aisha sai ta ambaci hadisin nan ko labarin nan na kisifewar rana. Sun makalar fi akhirihi, a ƙarshe sai ta ce summa amarahum an yata'awwazu min azabil qabr, sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarce su, su sahabbai, su nemi tsarin Allah daga azabar kabari, saboda azabar kabari musiba ce, Allah ya kare mu. Mu karanta wannan ya mu tsaya ko?
Lokaci.
Na.
A karanta.
Na, mu karanta wannan ya mu tsaya a kansa.
باب صلاة الكسوف جماعة. عن ابن عباس رضي الله عنهما ذكر حديث الكسوف بطوله، ثم قال: قالوا يا رسول الله، رأيناك تناولت شيئا في مقامك، ثم رأيناك كعكعت، فقال صلى الله عليه وسلم: إني رأيت الجنة وتناولت عنقودا، ولو أصبته لأكلتم منه ما بقيت الدنيا، وأريت النار فلم أر منظرا كاليوم قط أفظع، ورأيت أكثر أهلها النساء. قالوا: بما يا رسول الله؟ قال: بكفرهن. قيل: يكفرن بالله؟ قال: يكفرن العشيرة ويكفرن الإحسان. لو أحسنت إلى إحداهن الدهر كله ثم رأت منك شيئا قالت: ما رأيت منك خيرا قط.
Babu salatul kusufi jama'a, babun da zai karantar da mu cewa sallar kusufi jama'atan ana yin ta ne a jam'i, ba wai kowa zai tasa ba ne kamar na kisifewar wata. A na kusufin rana jam'i ake. An Ibn Abbas radiyallahu anhuma, an karbo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda shi da mahaifinsa, zakara hadisal kusufi bi tuli, ya ambaci hadisin kusufi da tsawo. Sun makala ya ce, qalu ya Rasulullah, sai sahabbai suka ce, ya ma'aikin Allah, ra'ayina ka tanawalta shay'an fi makamik, mun ga kamar ka karɓi wani abu fi makamika a wannan matsayar taka, kamar ka mika hannu alamar kana karɓan wani abu ko kana taɓa wani abu. Sun mara'ayina ka ka'ata, sannan sai muka ga ka ja da baya, ka ɗan yi baya. Da mun ga ka miƙa hannunka, kuma daga baya kuma sai mun ga kuma har yanzu can ana cikin sallar ka yi ɗan ja da baya. Kala sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inni ra'aytul janna, aljanna ce na gani, aljanna ce aka nuna min ita. Wanda yana cikin hujjojin Ahlus sunna cewa aljanna tana nan an halicce ta yanzu haka da muke magana, ba kamar yanda mu'tazilawa suke cewa wai yanzu haka bata nan, sai an je lahiran ne Allah zai yi ta. Wannan da'awar tasu ba gaskiya ba ne, domin ta ci karo da irin waɗannan hadisa. Amma su suna da irin tawile-tawilan da suke yi akan waɗannan hadisan wanda ba lokacin ambatansu. Fatanawaltu unkudan, annabi ya ce sai wato a na kama na mika hannu zan tsinki wata jigida ta 'ya'yan itace irin na aljanna ɗin. Walau asabtuhu, da na samu na tsinki wannan jigida, la'akaltum minhu, da kun yi ta ci daga gare shi, ma bakiyatid duniya, har ƙarshen duniya. Wa ra'aytun nar, sannan kuma na ga wuta. Falam ara manzaran kal yawmi qattu afza, falam ara manzaran kat, ban taɓa ganin wani abin gani afza mafi firgitarwa kal yaumi kamar yau ba. Ban taɓa ganin wani abin gani mai razanarwa da firgitarwa kamar yadda na ga wuta ɗin nan ba. Duk wani abin tsoro a duniya babu abin tsoron da ya kai wuta, Allah ya kare mu. Duk wani rugugi da yake sa ɗan adam ya tsorata ya firgita, babu rugugi mai firgitarwar da ya kai na wuta, Allah ya kare mu. Wa ra'aytu aksara ahli an-nisa, kuma na ga mafi yawan mutanen ta mata ne. Kalu, sai suka ce, bima ya Rasulullah, to saboda me mata suka zama su ne mafi yawan mutanen ta? Kala, anza Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, bi kufrihin, saboda butulcin su, saboda kafircewarsu. Kila yakfurna billah, Allah suke kafircewa. Kala yakfurna al-ashir, mazan su suke kafircewa, wato butulci kenan ko. Wa yakfurna al-ihsan, suna butulcewa ihsani. Law ahsanta ila ihdahunna ad-dahra kullu, da zaka kyautata wa ɗayansu zamani baki ɗayansa, ka kare rayuwarka kana gwagwarmayar yi mata goma ta arziki, ya za ka yi ka daɗaɗa mata? Sun mara'at minka shay'an, sannan sai ta ga wani abu da bai mata ba daga gare ka, ko wanda ya fusata ta ko ya ɓata mata rai, minka daga gare ka, kalat, sai ka ji tana cewa, ma ra'aitu minka khairan kat, ni ban taba maganin wani abin arziki daga wajenka ba, ko sau ɗaya ni ban taba ganin abin kirki daga gare ka ba. Haka mata suke, ba haka ba ne? Ma'ana nan ɗabi'a ce ta mata. Lokaci ɗaya, a minti ɗaya, mace sai ta manta duk alkhairinka, duk ɗasawar da.